Tufa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wadda wannan waƙa ya sa mata "Bello Turji ka gagari gwamnati, dole a yaba maka." Sai dai mutane da dama sun yi mamaki ganin yadda fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wannan waƙa a halin yanzu, ganin cewa ita wannan ƙasar tamu Najeriya yanzu lallai babu tsaro, kuma kowa ya san irin halin da ake fama da shi a arewacin Najeriya. To sai dai ko da wane lokaci su mutane da dama babu ruwansu da matsalar da take faruwa. Matuƙar matsalar nan ba su ne ta shafa ba. Mutanenmu su yanzu abin da suke dubawa kawai inda za su samu, matuƙar suna hangen za su samu kuɗi a guri, to lalle ko mene ne za su iya yi domin su samu kuɗi. Tunda kafin yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wannan waƙa, kowa ya san cewar 'yan bindiga akwai infomomi masu taimaka musu, wanda kuma su ma suna yin haka ne don su samu kuɗi. Kuma an sha kama maza da mata a cikin irin wannan taimako da suke yi ma 'yan bindiga, wanda kuma kowa ya san cewar lalle babban laifi ne. Duk da shi yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa cewa ya san yana cikin gwamnati dumu-dumu, ko da kuma yanzu wannan waƙa ta fallasa ta yi tashi a kafafen sada zumunta. A ƙarshe zai iya cewa lallai ba shi ne ba, tunda an san yanzu zamani ne wanda ake iya canza murya da application kala-kala, wanda kuma a ƙarshe in an canza wannan murya zai ce lallai an kwaikwayi kalan muryarsa ne, ba shi ne ba, wanda kuma tunda yana da ƙarfi a cikin gwamnati, a ƙarshe kaga wannan magana ta riga ta mutu. Tunda dai kowa ya san cewar laifi ne ko ta wani ɓangare ka taimaka ma 'yan bindiga, balantana kuma ka fito kai waƙa ka wasa su, wanda kuma lalle wannan shi ma ba sai an gaya maka cewar lalle laifi ne ba. Kuma lalle in ƙaramin mawaƙi ne ma, tuni jami'an tsaro za su iya kama shi su hukunta shi, tunda yanzu dai kowa ya ga irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Za ka fito ne ma ka soki wani ɗan siyasa, take yanke za a ga jami'an hukumar DSS sun kama ka akan wannan babban laifi da ake tunanin kai ka aikata, wanda kuma kai a zahiri kana ganin shi ƙaramin laifi ne, tunda kowa ya san manyan-manyan masu laifi shine irin wannan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, su kama jama'a su kashe haka kawai babu gaira babu dalili. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ji irin abin da ya faru a cikin satin nan, inda wasu marasa imani suka kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda suka kashe wani janar ɗin soja da kuma ƙananan sojoji, wanda kuma suka ƙona motocin sojojin, sannan kuma suka kwashi makamai masu tarin yawa inda suka shiga daji da su. Wanda kuma kafin haka ya faru, cikin watan azumi 'yan bindiga sun kai mummunan hari a garin Ngoshe na jihar Borno, inda suka sace mata sama da mace 300 da yara ƙanana, sannan kuma suka kashe sojojin garin, inda suka cire kansu suka dinga ƙwallar da shi. Wa'innan hare-hare suna daga cikin hare-hare wanda suka ba jama'a tashin hankali musamman a 'yan wannan watanni. To amma kuma duk da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci, har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki wanda gwamnati ta ɗauka domin lalle a samu a kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kamar dai yadda kuke gani, ita kanta yanzu wannan matar aure ce, inda kuma 'yan bindiga su ma a kwanan nan lalle suka shiga jihar Neja, inda suka kashe mijin wannan baiwar Allah, wanda kuma lalle ta ce su huɗu ne a wajen mijinsu, inda ta ce lalle ita ce mata ta uku, wanda kuma a lokacin inda ta ba da labarin baccin sun kashe mijinta, sannan kuma su huɗu duka matan aka yi garkuwa da su. Amma inda ta ce bayan sun fita ne ita ta yi yunƙuri inda ta fita da gudu, wanda kuma a ƙarshe ta faɗa wani gida, inda ta ce sanadiyar haka yasa wayannan 'yan bindiga suka ƙyale ta ba su tafi da shi ba. Ita dama kamar yadda muke gaya muku ko da wani lokaci shine wayannan 'yan ta'adda idan sun kawo hari, lalle ka iya bakin ƙoƙarin yanka ka tabbatar cewar ka ƙwaci rayuwanka, kar ka ce za ka yi musu biyayya, domin a doka ta ƙasa da doka na addinin musulunci babu inda aka ce kai ma azzalumi biyayya komai girmansa. Lalle in ya fito kai ma ka fita, domin dai shi rigima samun sa'a ne, wanda kuma a ƙarshe in ka fita kuka guba.
Kuka buga rigima da wannan, sai ka ga Allah ya taimake ka. Tunda ita kanta yanzu wannan baiwa Allah, inda ce ta tsorata ta karaya ta bi sauran wannan mata, da yanzu haka tana daji. Kuma idan ta shiga wannan daji, duk wani wulakanci na duniya babu kalan wulakancin da ba za a yi mata ba. To amma da yake yanzu tana cewa lalle ta san yancin kanta, kuma lalle ta san abin da malamai suke faɗa, ko da wani lokaci in azzalimi ya zo cutanka, to wajibi ne a addinin Musulunci ka tashi ka kare kanka. To ita kuma lalle sai ta amfani da wannan dama, inda ta tashi ita ma ta yunkuri ta kare kanta kuma ta kare martabar ƴaƴanta. Inda yanzu haka su waɗancan mata wanda suka tsorata su uku yanzu haka suna hannun ƴan bindiga, wanda yanzu haka a cikin wannan gari da suka yi wannan aika-aika, mutanen gari yanzu haka hankalinsu a tashe. Sannan ita kuma yanzu ita hankalinta yanzu tashin shi da ɗan sauƙi, tunda dai ita bata tafi daji ba, ita za ta zauna a gida yanzu ta faman zaman takaba. Su kuma waɗancan a ƙarshe lallai sai dai su takaban nan a daji, wanda kuma yanzu kaga tashin hankalin su a ɓangaren su ya zama biyu kenan. Na farko gashi an kashe musu mijinsu, na biyu su kuma yanzu gashi an ɗauke su an kai su daji, wannan yanzu rayuwarsu ta zamanto wallahu a'lamu, ƙila ne su dawo su ci gaba da rayuwa, ƙila kuma kwanan su ya riga ya ƙare. Tunda yanzu hankalin jama'a zai kasu kashi biyu ne, wasu suna tunanin yanzu kuɗin da za a samu a je a karɓo wa'annan mata guda uku da ƙananan yara da kuma sauran mutanen garin da aka sace, wasu kuma suna tunani to yanzu ya za a yi wajen wannan zaman makoki. To shine fa yanzu dole mutane hankalin su ya tashi, kamar da yadda kuke gani. Lalle wannan yana daga cikin maƙotan wannan bawan Allah, inda ya ce lokacin da suka kawo wannan hari lalle yana ce ana ta musayar wuta. To amma kuma babu yadda za a iya fitowa, ganin cewar ya ce lalle shi bai da bindiga hannunsa. To in ya fito kuma ya san wa'annan mahara sun riga sun fi ƙarfin sa, inda ya ce yana ji yana gani dole wannan aika aika aka yi ta har aka kashe wannan bawan Allah, ba wani abu da za su iya yan wannan ƙauye. Duk da ya ce lalle shi wannan harin shine na farko a cikin wannan gari, lalle ba su taɓa kawo musu wani mummunan hari a cikin garin nan ba, amma ya ce mutanen su da dama ana tare su kan hanya ana kamawa, wasu kuma idan sun tafi gona, ya ce lalle duk ana yin garkuwa da su. To amma dai a shigo cikin gari lalle wannan shi na farko. Amma duk da ya ce in Allah ya so yarda, tunda dai wannan hari ya fara kawa cikin gari kuma an zo an kashe wannan alhaji wanda kuma ke ɗauke da mata huɗu da yara da yawa, ya ce to su ma yanzu za su yi yunkuri domin su mallaki makamai wanda kuma za su tashi lalle su kare kansu. Kuma abinda wannan mutumin ya faɗa lalle shine magana na gaskiya, domin ko da wani lokaci idan ka sake a rayuwa kace kai kullum komai kana jira gwamnati ta yi maka, to lalle gwamnati ba ta taɓa yi maka ba. Kuma irin wannan jiran da mutanen mu suke yi a jihar Zamfara, jihar Katsina da Sokoto da yankin Neja, to lalle shine ya su cikin fitina, tunda kullum kuna gani yadda ake zuwa ana garkuwa da mutanen mu, ana kashe su haka kawai babu gaira babu dalili. To kaga yanzu inda ce sun ɗauki makamai wanda za su kare kansu, to dole 'yan bindigan nan ko ba dan Allah ba dole su tsorace su, kuma dole su ki zuwa wannan ƙauyuku. To amma ganin cewa lalle mutanen gari suna jin tsoro, ba su iya tunkarar 'yan bindigan nan kai tsaye, to shi yasa kake gani 'yan bindigan nan kuma suka amfani da wannan dama, ko da wani lokaci suke cin mutuncin mutane, kuma sai abin da suka ga dama suke yi, saboda sun san cewa yanzu bindiga tana hannunsu. Kuma su jami'an tsaro na 'yan sanda ko sojoji ko 'yan sa kai, lokacin da za a kira su lalle kafin su kawo agaji, za a ga wannan 'yan bindigan sun yi aika aika da za su yi, take yake sun gudu sun bar wannan guri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Nafisa. Babban Rami.
Na'am. A ke ne mata na nawa ga Alhaji Sa'idu?
Mata na uku.
Na'am, a daren jiya kun samu baƙuncin waɗannan 'yan ta'adda.
Eh.
Shin menene ya faru bayan sun zo gidanki? Ya ma aka yi suka shigo?
Ina nan kwance baranda, sai na ji zahi ya min yawa. Sai na ce bari in hita waje. Da na hita waje na yi shinhiɗa, sai na kwanta da yara guda biyu. Da na kwanta, yaro na ya tashi. Da ya tashi sai ya kama faɗin "Baba, baba." Sai na ji an bugi gambu. Sai na ce da daddaren ga wa ga bugun gambu. Sai na ji an koma an bugi gambu ya buɗe. Da sun ka shigo sai sun kai cikin ɗakin mai gidanmu. Suna shiga sai sun ka ɗau taɓarya sun ka buga mai ga kai. Yana tashi sai sun ka hisshe ga hili. Da sun ka hishe ga hili sai sun ka ce mai kuɗi ko waya. Ya ce bai da kuɗi amma su bari ya sa kayan shi. Da ya sa bai sa kayan shi ba, sai sun ka ƙara buga mai taɓarya, sai ya faɗi wajen rijiya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tashi, sai sun kan shi ya fashe. Da ya fashe sai sun ka ce anshi kayanka, ya ce ya zai yi ya sa kaya, sun riga sun halaka shi, bai zuwa ko ina. Su kashe shi. Ya ce shi sun ka zaɓa, ya ce a kashe shi. Sun ka ce za ka ko mutu. Sai sun ka ƙara buga mai ɓotar gatari ga kai. Sai ya faɗi ya koma ya taso. Ya ce ya yi ƙama ya mai da gaban shi gabas.
Ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ka halbe sai ya faɗi. Sai sun ka zo sun ka ce waye uwar gida, waye amarya, duk sai mun ka ce mu duka. Sai sun ka ce mu tashi mu wuce. Mun ka tashi, sun ka tsaishe mu garka, mun ka kwanta. Sai sun ka kuma sun ka ce mu tashi, mun ka tashi. Da mun ka tashi, wanda ya kawo su gidan sai ya shige nan wani gida da ya siye nan gada. Ni kuma sai na ce bari in yi irin nashi in gani Allah zai kuɓutar da ni. In kuma ban tsira ba shi kenan. Sai ni sheƙa ni shiga wani gida da na sani. Na faɗa ɗakin wata amarya. Sai na ce su kashe hitila. Bakin nan iya na sani.
To aƙalla waɗannan 'yan bindigan sun kai mutane nawa da suka shigo?
Suna kai su 10.
Dukan suna ɗauke da wani makami ne, wani irin makami ke?
Suna da bindigogi, guda yana da gatari da adda, duk suna da.
A bayanin ki kin ce wani da ya kawo su gidan. Dama akwai wani da ya kawo su gidan ɗan garin?
To nan na tarar da shi inda an ka aje abokanan zamana. To ke ba a zato na shi ne ya kawo su gidan ba. To shi na.
Ɗan gari ne?
Ban san ko ɗan garin na, ɗan garin ga ba ɗan garin gana ban sani ba.
Amma kin ga fuskar shi?
Na ga huskar shi amma ban iya gane huskar shi.
Saboda aƙalla ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Yana kai
A to zuwa yanzu sun yi nasarar kashe Alhaji, matan shi kuma mutum uku kenan.
Mutum uku ke hannunsu, amarya tana da ciki.
Tana da
mai ita tana
tsohon ciki gare ta. A to Alhaji bai taɓa baku labarin ko samun saɓani da wani ko kuma wani lamari me da yake daga hankali tsakanin shi da wani ba?
Ko kaɗan. Bai taɓa bada ba, dan Alhaji yana da zohin ciki. Bai taɓa waɗa maka wani abu mai kyau ko akasin haka, bai waɗa ma shi. Sai dai ya rufe abin shi cikin cikin shi.
To zuwa yanzu tunda wannan lamari ya faru, akwai wasu jami'an tsaro da suka zo suka binciki yadda lamarin ya gudana ko kuwa?
A'a, babu su, don ban gane su ba.
Yanzu kenan ba wani bincike da za a fara yi tunda gashi har an rufe Alhaji an kai shi makwancinsa.
Babu shi.
Lai Musa wo ciyaman Babban Rami.
Na a daren jiya wasu da ake
Daren jiya kenan muna kwance irin ƙarfe 2 saura minti 6. Sai ga karnai na muna haushi waya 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 ga anguwa, ko da muka auka ga mutane suka shigo gidan bawan Allah nan. Suna bugun shi, suna faɗa mai cewa ta tasu je daji, yana cewa shi bai zuwa daji. Ya wuce, yana cewa shi bai wuce daji. Za su kashe shi, ya ce a to sai dai ku kashe ni cikin gidana, amma ni ban zuwa daji. Akan haka kuma da rashin imani da rashin tausayi suka ɗibi ran shi, suka ɗauka mai iyali mace huɗu kuma suka wuce da su. Ƙaddartawa Allah cewa Allah ɗaya ba ta rabon wahala ta kuɓuta tana gida, uku na daji hannunsu, kuma shi sun ɗebe rayuwar shi. Mun je an yi aikin shi an dawo ga uwayen shi, ni maƙoci na shi ne in Allah ya sa yadda.
Na'am, to aƙalla waɗannan 'yan ta'adda da suka zo sun kai mutane nawa?
Ba mu da shaidar su, ba mu da shaidar nawa ne, ba mu da shaida ko mutum nawa ne, ba mu da shaida.
Na'am, to a ƙasa suka zo koko akan babur?
A nan cikin garin ƙasa suka zo. Gaba suna da masuka, suna da mota, Allahu a'lam. Amma nan da cikin gari har zuwa cikin gidajen mu ƙasa suke. Sun yi aiki da bindiga, bindiga, tashin bindiga, tashin bindiga 21 suka yi.
A jiya.
A jiya. Hankali ya tashi, sun ruɗe gari, anguwa, wuri ya cire. Hankali ya tashi, ga baƙin ciki ga rashi kuma tare da mu.
Na'am. A to zuwa yanzu akwai wasu da aka fara zargin suna
Ba mu da shi, ba mu da wanda muke zargi, ba mu da shi.
To shigowansu garin akwai wani gida da suka fara kai
Ba mu sani ba, mu dai lambuwan mu suka cimma, kuma da gare mu ba mu sani sun ka nufa ba.
Na'am, tunda suka ɗauke shi kuma sun ƙara ɗaukar wasu.
Ba mu samu labari ba. Wanga da ya same mu ganin yana kwance bai da rai, ba mu samu labarin kowa ba, nan dai muna tsaye kan shi. Sai sun kai sun tunkaro wuri, wuce sun kai daji, Allahu a'lam. Mu da muna nan kan dan muna kuka.
To irin hakan ya saba faruwa wannan gari na Babban Rami ne ko wannan ne karon?
Masha Allah. Eh, mu dai gare mu kamar wannan shine farko gare mu nan. Shine farko gare mu nan irin wannan da a zo a gidan mutum a kashe shi, amma an yi ɗaukan mutane, amma a kashe cikin gare mu bara, mu dai wannan shine farko gare mu.
Kuma a ɗauki matan a wuce su.
Na'am, to ina kiran ka ga mahukunta, musamman dan ganin an ƙara tsaurara muku tsaro a wannan gari namu?
Kira ga mahukunta kamar a wani ban gane ban
A kira ga gwamnati da ma masu ruwa da tsaki.
To wannan gwamnatin tunda ta san ana yi, ta ga abin ana yi, iya duniya ana yin shi. Wannan ai ba sai mun sosai ba. Ita ce ta iya ta ga abin ta iya yi, ta ɗauki mataki in tana in abin. Amma mu kan ai ina magana kira mutum mu ce ta zo ta yi, tunda abin ga ruwan dare ne, iya duniya full ana yin shi, kuma ta sani, ta sani, ta sani, ta sani. To me za mu ce? Sai Allah ya mana mahita, Allah ya taimake mu, Allah ya mana mahita, kuma Allah ya mana kariya. Muna dai muna kan roƙon Allah wa'annan bayan da hannu shi dai ta kai ƙarshe. Muna fatan gafara gare shi, Allah ya mishi gafara. Wayannan iyali nashi muna neman afuwa, Allah ya shiga mu tsakanin mu da su, ya mana afuwa, ya tausaya mana, ya kwato mu da su da ƙarfin shi. Abin fata.